Ne daga waje muka nemi hukumomin da suke bincike na gwamnatin tarayya da suke da faɗi. Mu iya ƙarfin ikon anti-corruption na Kano, ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. To tun da ya ce an tafi Bauchi, an tafi Zamfara da sauransu, muka nemi ɗaya daga cikin hukumomin gwamnatin tarayya su zo su taimaka mana. Kuma bincike yanzu ya tabbatar da cewar wannan shinkafa dai ta wani bawan Allah ce wanda yake amfani da dukiyar shi yake taimakawa mai girma shugaban ƙasa. Kuma wannan bawan Allah shi yake rarraba wa mutane, domin yake ba wa manyan manyan kamar wasu kamar shugabannin al'umma suke rabawa don su rabawa al'umma. Mun je warehouse da ake buga masa wannan shinkafa, mun samu gurin da ake buga yanzu akalla trailer 40, ita ma kuma an rubuta Ramadan Karim. Kuma mun samu yaƙini cewar tabbas wannan shinkafa ba ta gwamnatin tarayya ba ce, ba kuma ta gwamnatin jihar Kano ba, kuma ta wata gwamnatin jiha ba ce a Najeriya. To wannan dalilin ne yasa muka kira ku mu gaya muku, ita hukumar nan da aka Allah ya sa aka kafa ta tana da tsarin ta, tana tsarin dokokinta. Tsarin dokokin hukumar nan shine dole ka bi da ka'ida, ka bi tsari. Abinda muke yi shine muka fi mai da hankali a kai, kuma wanda doka ta tanadar mana shine mu tabbatar da cewa ba a saci kayan gwamnati ko an saci kuɗin gwamnati ba. Kuma wannan abin shi muka yi ana, amma mun gamsu da cewar da muka fara gani hoton shugaban kasa, conclusive proof ɗinmu shine wannan ta gwamnati ce, tunda mun san ana palliative ɗin nan. Amma yanzu bincike ya tabbatar da cewa ba ta gwamnati ba ce, saboda haka hannun hukuma a ɗaure yake. Yanzu za mu tafi kotu, za mu gaya musu, za mu gaya kotu wannan sabon hujjoji da suka zo, kuma kotu za ta ɗauki matakin da ya dace. Abin da nake ƙara tabbatarwa dai a nan gurin shine ita hukuma za ta ci gaba da sauraron al'umma, kuma za mu yi uwa mai makarbiya iya ƙarfin doka da Allah ya sa doka ta bamu mu yi aiki a wannan. Wannan dalilin ne yasa yanzu muka runguma hannunmu, muka tabbatar da cewa ta wani ce, ko me yake faruwa a wannan gidan, kuma ko me ake yi, tunda ta wani bawan Allah ce ba ta gwamnati ba. In ma canza buhu ake yi kamar yadda muka yi zarga, kuma har yanzu ban janye maganar cewa mu hujjojinmu ya nuna cewar canja mata buhuna ake da wasu buhunan daban ba. Amma wani abu ne wanda mutumin da yake da kayan nan zai iya yin abin da ya ga dama da kayansa a bisa tanadin dokar Najeriya. To wannan akan haka baki.
To amma wannan yanzu tun da an gano cewa canja buhu ana yi a wurin, ba cuta al'umma za su yi ba ko tun da ba kayan na wuri ne, kuma ana canja buhu zuwa na wanda za a kai kasuwa. Wannan hukuma ba zai iya komai akan wannan ba?
Ya danganta, idan mai gurin ya zo ya ce da hukuma yana buƙatar mu shiga mu duba masa, ga ƙa'idarsa, ga abin da ya tanada, ga abin da ya niyya. Za ka tambayi kanka, me yasa za a canza buhu? Me yasa in an ce buhuna sun fashe, sai muka tambaya, to me yasa buhu 500 zai fashe a lokaci ɗaya? Da yan jarida muka yi. Amma yanzu idan mai gurin ko kuma mai kayan ya ce hukuma ta shiga ta ɗauki mataki, tunda an yi wannan abun a Kano, to a shirye hukuma take mu shiga mu duba mu kuma ɗauki mataki. Abin da zai tabbatar da cewa shi kansa wanda yake sayan wannan kayan yake bayarwa ba zai so a ce kayan da ya bayar don a al'umma wasu karkatar da shi ba. Amma muhallin shayi nasarar da muka yi a nan gurin da shine, na farko mun hana wannan abin ya ci gaba, na biyu a wannan lokacin, na biyu yanzu mun gano daga inda bakin zaren yake. To mun gamsu da cewa ba wasu kaya ne na al'umma wanda ake kawo. Kuma abin da zai tabbatar maka da shi, gobe in aka zo da kayan gwamnati na palliative, wani ya makamancin wannan zai yi a wani gurin, amma ba zai ƙoƙarin yi a Kano ba, domin ya gani yanzu inda wannan kayan gwamnati ne, to da maganar da za ta da muke yi yanzu ba wannan bace. To saboda haka idan shi bawan Allah da yake wannan abun ya ga dacewar ya bamu mu duba wannan abun, to kaga wani abu ne commission ta samu jurisdiction, ta samu ƙarfin iko da za ta duba kuma tabbatar da cewa ta ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan.
Idan bayanan ka sun nuna kamar shi wannan bawan Allah waye kai?
Waye ke?
Sunana Abdulrahman Hamsa Madina daga Freedom Radio. Sa idan bawan Allah nan da yake yin wannan aiki raba abinci da sunan shugaban kasa, ya yadda talakawa yake ba misali, a kuma ba sa hannunsa a misali kamar canja buhu, haka bayanan ke nuna. So yana da wata alaƙa da jihar Kano ne da ya zaɓi Kano zai wannan aiki?
A'a, gaskiya ba haka bayanai na nuna ba. In ka duba bayanai na, ban faɗi wata alaƙa tsakaninmu da wannan bawan Allah da yake ba. Alaƙar ita hukumar na ɗaya a kai.
Cewar mun je bus stop tun da muka gano wannan kayan ba na gwamnati ba ne, kuma ko me yake faruwa a wannan gurin, waɗanda suke yi, waɗanda shi wanda yake aikin ya ɗauka aiki ne. To tun da shi wanda suke ya ɗauka aikin ne, to wannan kuma private affairs ɗinsu ne da ba za mu iya shiga ba. Muna da boundaries da ba za mu iya tsallaka ba. Me boundaries? Boundaries shine iyaka. Kowanne mai adalci yake cewa wa inna likulli malikin himma ko? So kowanne sarki yana da iyaka. To iyakar wannan hukumar shine mu yi abin da yake ya jibinci gwamnati. To gwamnatin nan ba mu wannan kayan ba na gwamnati ba, mun tsaya kan wannan. Idan.